Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Za mu yi amfani da wannan dama domin amsa waɗansu daga cikin tambayoyi da 'yan uwa suka aiko da su dangane da abin da ya shafi ranar Arfa da kuma hukunce-hukuncen da ya jibanci lahiya. Mai tambaya na farko yana cewa, assalamu alaikum malam, tambaya ta shine, shin mutum zai iya yi wa babansa lahiya ko sai ya fara yi wa kanshi? Wannan tambaya za mu amsa ta fuskoki guda biyu. Na farko shine yadda mai tambayan ya dunkule tambayar, dole sai an warware kasancewan yana nufin babansa wadda yake raye ko kuma wadda yake mace. Domin mahaifi ko ya zama yana raye ko ya zama yana mace, dukkaninsu biyu suna da hukunce-hukuncen da ya jibance su game da lahiya. Idan mahaifinsa yana raye, ya halatta yi mawa mahaifinsa lahiya ko da shi bai fara ba, saboda babu wani nassi da aka samu a shari'a wadda ya nuna idan za ka yi mawa babanka wani aiki na neman lada ko na neman kusaci sai ka fara yi ma kanka, in banda ibada ta aikin haji wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mawa Shibrima cewa ka fara yi mawa kanka aikin haji gabanin ka fara yi mawa kanka aikin haji gabanin ka yi mawa Shibrima. Ya ga wani mutum yana cewa labbaika ya Shibrima, labbaika ya Shibrima. Manzon Allah ya ce to ka fara yi mawa kanka wannan aikin haji gabanin ka yi mawa Shibrima, domin manzon Allah ya tambaye shi wa Shibrima, ya ce dan uwansa ne wanda ya sanya shi mishi aikin ibada. Bayan wannan, dan mutum zai bada sadaka ko zai bada abin da ya shafi kyautan kuɗi ko na abu, zai gina masallaci ko makaranta, ba a cewa sai ya yi mawa kayin shi masallaci gabanin ya yi mawa babansa masallaci, ko sai ya yi mawa kansa lahiya gabanin ya yi mawa baban shi lahiya. Amma idan iyayen sun rasu, to wannan game da halaccin a yi musu lahiya akwai yanayi ko halayya guda uku. Hali na farko ya kasance wato wannan mahaifi ko mahaifiya ta bar wasiya ko ya bar wasiya a kayan a mishi lahiya. To a irin wannan lokaci ya zama tilas, ya zama wajibi a kayan wanda aka masa wasici ya aiwatar da wannan lahiya in yana da iko. In bai da iko shikenan wannan nauyi ya faɗa a kayan shi. Hali na biyu shine mutum ne zai yi lahiya a gidansa sai ya kulla niyyan cewa da shi da dukkanin iyalan gidan shi. In ya kulla niyya da dukkanin iyalan gidan shi waɗanda suka kasance rayayyu da matattu duka sun shiga ciki, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi lahiya mawa iyalan gidansa wadda har da dukkanin matattu da suka rasu cikin iyalansa sun shiga cikin wannan lahiya, kamar yadda malamai suka yi bayani. Hali na uku shine mutum ya yi mawa mahaifinsa ko mahaifiyarsa lahiya istiqlalan, haka nan kadai, ba wai ya kullata su ko ya sanya su cikin lahiyar gidansa ba, ba kuma wasiya suka yi ba. Wannan shine malamai suka yi saɓani game da haka. Waɗansu daga cikin malamai suna ganin cewa yin lahiya mawa iyaye da suka mutu abu ne wanda ya kasance bai halatta ba. Cikinsu akwai mazhaban abin da ya shafi Hambaliya, mazhaban Malikiya da mazhaban Shafi'iyya, da ɗaya daga cikin riwayoyi da aka samu daga mazhaban abin da ya shafi Imamu Ahmad dan Hanbal, wato daga wajen Imamu Ahmad dan Hanbal. Amma mazhaban Hanafiya su suna ganin ya halatta, da wata riwaya daga mazhaban abin da ya shafi Imamu Ahmad dan Hanbal suna ganin ya halatta a yi irin wannan lahiya ga wanda ya kasance ya mutu. Amma dai mazhaban Hanbaliya suna ganin cewa ya halatta a yi lahiya mawa wanda ya mutu, wannan ba laifi ba ne ba. Amma dai magana mafi inganci shine rashin yin lahiya din shine abin da ya fi, saboda rashin zuwan dalili ko nassi a kayan haka. Mai tambaya na biyu yana cewa, malam, tambaya ta ita ce hukuncin mutum biyu su haɗu su haɗa kuɗi wajen sayan dabba ɗaya ta layya, ko kuma a haɗa kuɗi don layya, don raba layya kashi ɗaya cikin bakwai, kamar saniya ko raƙumi. Ya halatta mutum biyu ko sama da haka, matukan ba su wuce bakwai ba game da abin da ya shafi saniya, ko 10 game da abin da ya shafi raƙuma, su yi lahiya a tare. Matukan adadin dai bai wuce bakwai ba idan saniya ne, bai wuce 10 ba idan raƙuma ne, kamar da malamai suka ce Allah ya zida adaduhum ala sab'ati ashkhasin, kada adadin su ya wuce mutum bakwai. Wannan ya halatta saboda hadisin Abdullahi dan Abbas da yake cewa mun yi lahiya a wata shekara a garin Hudaybiya, mutum bakwai suka haɗu a kan raƙuma, mutum bakwai suka haɗu a kayan abin da ya shafi saniya, kamar da hadisin ke cikin Sahih Muslim. Tarayya wajen abin da ya shafi lahiya A kayan waɗannan dabbobi guda biyu abu ne halal, kuma dukkanin mazhabobin nan guda huɗu sun tabbatar da shi. Mazhaban Malikiya sun tabbatar da shi kamar da yake cikin Bidayatul Mujtahid, haka na mazhaban abin da ya shafi Hambaliya kamar da yake cikin littafin Imam al-Bahuti, haka nan ke cikin As-Sarkhasi na mazhaban Hanafiya da dai sauran littafai kamar mazhaban Hambaliya cikin Al-Mughni. Duka waɗannan mazhabobi guda huɗu sun tabbatar da halal ne a haɗu, matukan ba a wuce mutum bakwai ba akan raƙumi ko akan abin da ya shafi saniya. Wannan abu ne wadda ya samu asali daga hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama da aikin sahabbai. Ƙarƙashin wannan tambaya da ka goya cewa kuma idan aka haɗu misali mutum bakwai aka yi saniya, sai kashi ɗaya cikin bakwai ɗin kuma mutum biyu su haɗu a kai, wannan bai halatta ba, domin adadin in aka yi lissafi ya wuce mutane bakwai, ya haura kenan har zuwa abin da ya shafi mutane takwas, wannan bai halatta ba. Sai mai tambaya na gaba yana cewa, malam, shin mutum biyu za su iya yin lahiya da abun yanka ɗaya? Eh, za su iya yi. Ita ma wannan tambayar mun amsa, amma za su iya yi idan ya zama na cewa saniya ce ko raƙuma ce. Amma idan akuya ne ko rago ko bunsuru, wannan ba za su iya haɗuwa su yi lahiya ba, sai dai in mai gida ne ya sanya iyalan gidansa cikin abin da ya shafi ladan lahiya, amma ba cikin abin da ya shafi ita lahiyar ba. Mai tambaya na gaba yana cewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, tambaya ta ita ce, kamar yadda aka ce mai gida idan zai lahiya ba zai yi aski da yankan kumba ba, wato farce ba, to iyalansa fa, kamar matan shi da yaran shi, su kuma fa, su ma za su yanke, ya halatta musu yanke farce ko kuma bai halatta ba, tunda za a sanya su cikin niyya na abin da ya shafi lahiyan shi abin da ya shafi mai gidar? A iyalan gida, ‘ya'ya da mata, ya halatta gare su su yanke abin da ya shafi farcen su kuma su yi aski, domin ba su ne za su yi lahiyan ba, za a kullata su ne cikin lahiyan ta ɓangaren niyya. Wannan ita ce magana na malamai kamar yadda al-mawsu'atul fiqhiyya suka kawo wannan magana, kuma wannan ita ce magana da ke cikin kusan dukkanin mazhabobin nan gaba ɗaya, cewa dukkanin mutumin da ba shi zai yi lahiya ba, za a sanya cikin lada ne na abin da ya shafi lahiyan ko niyya na abin da ya shafi lahiya. To wannan ya halatta gare shi wato ya yanke farcensa, kuma ya halatta gare shi ya aske abin da ya shafi gashin shi. Mai tambaya na gaba ya ce, assalamu alaikum malam, menene hukuncin wasa da al'aura domin kare kai daga aikata zina? Wasa da al'aura da nufin mutum ya kare kayansa daga zina, wannan haramun ne addinin musulunci, domin baya daga cikin hanyoyi da Allah subhanahu wata'ala ya shar'anta a kare kai daga zina. Hanyoyi na shari'a shine mutum ya yi aure, kamar yadda manzo Allah yake cewa, ya ma'shar shababi man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu agaddu lil basari wa ahsanu lil farj. Ya ku taron matasa, wato dukkanin mutumin da yake da dama da zai aure daga cikin ku, to ya aure, domin yin aure shine abin da ya fi kaiwa makura wajen kare farji, kuma ya fi kaiwa makura wajen abin da ya shafi ka riƙa rintsa idanu. Amma manzo Allah ya ce, fa man lam yastati fa alaihi bisawm fa innahu lahu wija. Duk mutumin da ba shi da iko, to sai ya riƙa yin azumi, domin azumin zai zama kariya, zai zama katari gare shi daga aukawa zuwa ga zina. Da haka istimna'i, wato mutum ya yi wasa da azzakarin har mani ya fito, wannan haramun ne, kamar da Allah ya ce, wallazina hum li furujihim hafizun, waɗanda suke kiyaye farjojinsu, illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin. Sai Allah ya ce, faman mutaga wara zalika fa ulaika humul adun. Duk mutumin da ya nemi hanyar da zai biya sha'awarsa ba ta hanyar iyali ba ko ta hanyar kuyangai ba, kowace irin hanya ce da zai zubar da maniyi ko zai biya bukatarsa na ɗa namiji ko za ta biya bukatarta ta ya mace, wannan haramun ne, addinin musulunci ba shi halatta.
Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.